Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 47. Na riƙo hannun Abi na ɗora shi saman goshina ina zub da hawaye. Tuna ranar da ya ɗauko ni daga wajen su Baffa na yi. Na kuma tuna kulawar da yake bani tamkar ƙwai cikin ƙaya. Abi, ka min alƙawari za ka kula da kanka. Kuma ka min alƙawari za ka dinga zuwa kana duba halin da nake ciki. Ya gyaɗa min kai yana sumbatar hannayenmu da ni da Yarima Umar. Abi ya ce, "Safiya, na miki alƙawarin zan je Abuja na sanar da su Anna. Zan faɗa musu komai da yardar Allah. Yarinyata ba za ta sake shiga ƙunci ba." Abi ya faɗa yana murmushi. Ya ci gaba da cewa, "Safiya na, fata na kawai ki farin ciki har ƙarshen rayuwarki, kin ji? Na miki alƙawari kuma zan cika miki insha Allah." Ya ilahi, na ma kasa magana. Hawaye ne ke ta kwarara daga cikin kurmin idanuwana. Da ƙyar na durƙushe saboda jina a wani sabon yanayi na tsananin tausayin Abina. Hakan ya sa na haɗa hannaye na biyu na ɗora su a goshina kamar yadda Indiyawa suke yi. Da ƙyar kalma ta fito daga bakina, "Abi, kar ka tafi. Ba na so ka yi nesa da ni, ka ji Abina?" Amma Abi ya ce, "A'a Safiya, zan je ne na taho miki da Anna da Baffa. Kar ki damu, kin ji?" "To ka min alƙawarin za ka dawo cikin ƙoshin lafiya, Abi," na faɗa ina ci gaba da shashshekar kuka. "Insha Allah, idan kin ga ban dawo ba to mutuwa ce ta raba mu. Umar, ku tafi da Safiya." Abi na kaiwa nan ya miƙe ya fice. Daga lokacin aka tafi da ni, su kuma suka zauna, ban san tattaunawar me suke yi ba. Da misalin ƙarfe 1:30 na dare, tun da Abi ya dawo gida wani ƙaddararren tari ya takura masa. Numfashi ma a sace yake yin sa. Sosai tarin ya matsa masa, babu ƙaƙƙautawa yake yin sa. Ƙirjinsa ke masa suya, da ƙyar yake sauke numfashin wahala, cike da barazanar ɗaukewar numfashi a kowane lokaci. Bai taɓa tsammanin zai tsinci kansa a wannan yanayin ba. Da taimakon Allah ya kai kwana 4 a kwance yana cikin ɗaki yana jin jiki. Maman Ummi ce ke taimaka masa da abinci har tsawon kwanaki 4. A ranar da ya cika kwana na 5 ya ɗan ji sauƙi, a daddafe ya je sallar asuba. Ya samu ya shirya kayansa tsaf kuma ya haɗa 'yan komatsansa. Ya yi wa Maman Ummi sallama akan zai je ya taho da marƙan Safiya, Baffa da Anna. Ya ce, "Ga ajiyar Safiya nan a ɗaki, ki kula mata da dukiyarta. Akwatina an jima za a zo a ɗauka. Kuɗi kuma ki adana mata su don Allah. Idan za ki je aiki fada sai ki tafi mata da shi. Haƙƙinta ne, ko biyar ban taɓa ba. Kar ki faɗa mata ba ni da lafiya har sai na dawo, kin ji Maman Ummi?" Maman Ummi ta tausaya ma halin da Abi yake ciki. Ta mishi fatan samun sauƙi da kuma addu'a Allah ya sa burinsa ya cika. Allah ya kai shi lafiya ya kuma dawo da shi lafiya. Kasancewar asubanci ya yi, ya isa tasha ya samu motar Abuja saura fasinja ɗaya. Yana zuwa ya hau, suka ɗau hanyar Abuja cikin aminci da yardar Allah ya sa su sauka lafiya. Daga fadar Dutse kuwa bayan kwana 3, yadda gimbiya da matan sarakuna suke rayuwa cikin babban masarauta kamar dai masarautar Dutse, to haka na fara rayuwa mai cike da ban sha'awa ga wasu, amma ba ni ba, don a kowane daƙiƙa yana tuna min da rayuwar da na yi a cikin babban gidan Anna, wanda shi ma yake tamkar masarauta, mai cike da freedom wanda babu takura ko matsi, ba kamar wanda nake ciki a yanzu ba. Zaune nake gaban wardrobe ina kimtsa kayana, ina jera su a daidai inda hannuna zai kai. A raina ina tunani me yasa har yanzu Abi bai dawo ba, ba su kuma kawo min sauran akwatuna na ba. Ban ji sallamarsa ba, motsinsa kawai na ji tare da ƙamshin turarensa wanda ya gama mamaye min hancina. Duk cikin turarukan Miss Anna Cherry babu turaren da yake da Daɗin ƙamshi kamar wannan. Hakan ya tuno min da turarurrukan gidanmu. Turaren kamfanin Anna ne fa. Wata zuciyar na daɗa nanata min. Ga sabon wheelchair na siyo miki, zo ki hau. Maganar ta dira min a cikin kunnuwana, na ɗaga kai ina kallonsa. Ni sai yau ma na sanya shi a idanuwana, saboda ba ɗaki ɗaya muke kwana ba, amma duk sashi ɗaya muke. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Har ya saka ƙafa zai fita, sai ya tuna cewa Fulani Mami ta ce bayan gidan ɗakin ruwa baya tafiya. Hakanan ya dawo da baya ya shiga. Jim kaɗan ya ji ƙarar buguwar abu da ɗan ihu alamar ko ta bige ne. Hakanan ya ji zuciyarsa na son zuwa ta duba me ke faruwa. Taku yake a hankali har ya ƙarasa ɗakin. Ya ilahi, hango ta ya kwance ƙasa, keken ya rufe ta. Ta galabaita sosai wanda ko motsin kirki ma ba ta yi. Da gudu ya ƙarasa wajen. Sofiya, me haka kike shirin yi? Idan ba za ki iya hawa keken ba, ba za ki ce a zo a ɗora ki ba? Na ɗaga idanuwana ina kallon shi da kyau daidai lokacin da ya ɗauko ni cak yana gyara min mayafina da ya rufe fuskata. Ko kallo na baya yi, ya ɗora ni ya kuma gyara min zama da kyau da kuma tsayuwar ƙafafuwan. A hankali ya ci karo da wani tabo wanda ya sanya shi tariyo taimakon da ya taɓa yi ma yarinyar da zuciyarsa take so a garin Abuja. Baya mantawa, kamar dai ya taɓa ganin tabo makamancin irin wannan. Kiran sunansa ya sanya shi kau da kai da sauri. Fulani Mami ce tafe da littafi da biro. Ta matso dab da mu da murmushi kwance a fuskarta ta ce, "Dama na yi tsammanin kana nan. Umar gashi, Sofiya ta maka list ɗin abubuwan da take buƙata. Kafin zuwa gobe a ɗauko mata akwatunanta." Ta faɗa tana shafa min kai ta ce, "Sofiya, kanki ma ya kamata a yi masa gyara ko?" Ta sake faɗa ta kalli Yarima ta ce, "Ka kai ta salon a yau don Allah." Sarai ya ji maganar da Fulani Mami ta yi masa. Kawai yake amsawa, hankalinsa na kan danna wayarsa. Za ka rantse hankalinsa kacokan baya kansu. Amma ko da Mami ta yi maganar gyaran gashi, sai da ya kalli gashin. Baya manta tun daren jiya da tsinannun mazan nan na gidan Delu suka yi mata tsirara. Idanuwansa suka hango masa gashi kamar na buzaye, ga yawa ga cika har ƙasan kwankwasonta. Daga jiya ya sa wa gashin suna kayan wanki. Imagine, wai ta ya ma take iya rayuwa da wannan tulin gashi? Haba, ya yi yawa. Ya dage yana ta surutu shi kaɗai, ya tsinkayi muryar Fulani Mami na cewa, "Zan sa hadimai su kwaso maka kayanka daga can ɓangaren. Daga yau nan za ka dinga kwana, domin wancan ɗakin Usman ne zai koma." Me yasa, Mami? Saboda sashin na babban sashi ne. Akwai falo da dining da mini kitchen. Ɗaki ɗaya daban, ɗakin baƙi na can waje. Kowanne akwai bayan gida babba a ciki. To me zai sa ka dinga shiga sashin da kai samartaka a ciki kana kwana? Kwata-kwata hakan bai kamata ba. Tunanina wannan sashin ya ishe ku rayuwarku, ko da ba za ku shigo cikin fada ba. Abinci ma sai a dinga kawo muku. Masu girka za su dinga zuwa suna taya Safiya aiki, saboda ka ga lalurarta. Mami, ni fa ana so a takura min. Umar, takura kuma? Mami ta faɗa tana kallon Safiya da Umar, sai kuma ta ajiye fefa da biron ta ce, "Ka yi abin da na sanya ka, faƙat." Ta wuce ta bar ɗakin. Wani kallon kallo muke wa juna na tsawon sakanni 2, na ji yana cewa, "Ni kike ma wannan kallon?" Na yi saurin janye idanuwana ina mai tura keken na ƙarasa bakin wardrobe don na ƙarasa aikin da na fara. Ban sake kallon inda yake ba, sai dai na ji motsinsa a cikin toilet yana waya, can na jiyo wasu maganganu da yake yi a cikin wayar. Rajbir, da gaske nake gaya maka na yi aure, baka ganta ba, kyakkyawa ce. Sai ma ka ganta ta haɗu fa, kyakkyawa ce ajin farko. Kawai na ji haushin maganar, ban san lokacin da na janyo keken katakon nan na wurgi da shi gefe ba. Ƙarar ce ta sanya shi fitowa a fujajen ya katsewar yana ƙara min kallo mai cike da alamar tambaya. Sam na ƙi kallonsa, na ci gaba da abin da nake yi.
Daga ƙarshe ya fita daga ɗakin, bai sake dawowa ba sai da yamma. Washe gari da wuri na tashi domin Mai Martaba ya ce yau za a je a dubo min Abi, idan da hali ma na san da shi za su taho. Yau ina son gwada wani abu, wato girki, don na jima rabona da na yi girki. Ko ni da Abi ne sai dai dafa ruwan shayi da dama kunu, sai ɗumamen abinci da jefa ɗan wake. So bayan 'yar aikin sashi na ta shigo ta min gyare-gyare da kuma goge-goge, ta biyo ni kicin tana taya ni wasu ayyuka. Tsawon awa 2 muka ɓata muna haɗa wancan mu sauke wancan, mu ɗora wancan mu sauke wancan. Haka dai har muka gama, na jera komai saman dining table ɗin da ke tsakanin falo da kicin. Da kaina na kirawo Fulani Mami na ce ta aiko a ɗaukar musu abinci. Jim kaɗan sai ga jakadiya ita da bayi mata biyu suka ɗauki kulolin. Ni kuma na tura keke na na kunna TV don ba ni da aikin da ya wuce wannan. Kamar kullum zaman shiru ya fara min yawa, sai na fara tunanin karanta littattafai na Turanci da na Hausa. Ɓangaren Fulani Mami suna tattaunawa a falon shaƙatawar Mai Martaba wanda yake sashin Fulani Mami. Mai Martaba ya ce, "Gaskiya ban yi tsammanin wannan yarinyar ta iya abinci haka ba." Ni ma dai ban taɓa tunani ba. Allah dai ya ba ma Yarima ikon kula da ita. Allah ya sa matarsa ce har ƙarshen rayuwarsa. Domin akwai wani abu da nake ji game da yarinyar nan. Allah ko ranki shi daɗe. Kin san kina da hangen nesa fa wani lokacin. Fulani Mami ta yi dariya kaɗan sannan ta ce, "Ya batun ciwon Yarima ne? Na yi magana da asibitin Maitama Hospital, amma sun faɗa min Dr. Zaira ce mai duba shi, kuma ba ta ƙasar, amma akwai wacce ta ƙware sosai a kan ciwon." To babu damuwa, wannan karan ma Abujan za ku je? Da ina ta tsammanin ƙwara ku fita ƙasar waje ko za a dace, cewar Mai Martaba. Fulani Mami ta ce, "Mu jarraba wannan likitan mu gani. Allah ya sa a dace, amin. Zuwa anjima za su tura mana adres ɗin hospital ɗin. Gobe nake tsammanin jirgin mu zai tashi. Insha Allah zuwa anjima ki faɗa min da wuri. Sai mu yi booking jirgin da yake available." Sallama ce ta janyo hankalinsu yayin da Fulani Haɗejiya ta riga ni shigowa, tana wani yatsuna ta samu waje daga gefen Mai Martaba ta zauna ta ce, "Sarkina," kasancewar dama sunan da take kiransa da shi kenan, irin sarkinta ita kaɗai ɗin nan. Abin ma dariya ya bani, ta yi mishi magana a hankali wanda ko na kusa da su ba lallai ya ji hirar ba. Daga bisani ya maido da hankalinsa kaina ya ce, "Suruka guda a cikin dubu," ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. Sai na ji kunya ta kama ni, na durƙusa har ƙasa na sunkuyar da kaina na gaishe shi da ladabi. Barka da yamma Abba, barka da yamma Mami, barka da yamma Fulani. Mami ce ta fara amsawa ta ce, "Barkanki dai ‘yata, kin yini lafiya?" Lafiya lau, na amsa yayin da Abba ya ce, "Badi'a, matso da ita nan mana." Badi'a ta matso da ni ya ce, "Kina ji na? Ki ɗauki kanki a matsayin 'yar cikin fadar nan. Ni ma tamkar mahaifi ne a wajenki, kuma su ma ki ɗauke su a matsayin iyaye. Shi ne za ki zauna da kowa lafiya, kin ji Sofiya mai sunan 'yan gayu." To Abba, insha Allah za ku same ni mai biyayya a gare ku. Masha Allah, Allah ya miki albarka. Amin ya Rabbi, na amsa ina sunkuyar da kaina ƙasa. Daga nan na sa Badi'a ta mai da ni sashena. Maitama Hospital. Da misalin ƙarfe 5 na yamma, Anna ce ta fito daga cikin motarta. Hannunta riƙe da lab coat, tana tafiya tana sauri-sauri. Tana duba agogon hannun damanta wanda yake daɗa tunasar da ita cewa majinyaci na tsananin buƙatar ta a wannan lokacin. Tana ƙarasowa, nurse suka karɓi dukkan kayan da ke hannunta wanda ba za ta buƙace su ba. Sannan ta shiga ɗakin tiyata kafin wasu lokuta suka biyo bayanta tare da nurse ƙwararru guda biyu. Tsawon awa 1.5 suka ɗauka cikin tiyata room ɗin. Da misalin ƙarfe 6:30 ta fito ta yi hanyar ofis ɗinta. Bayan ta gama kintsawa, ta fito daga cikin washroom ɗin ofis ɗinta, ta samu ana buga ƙofar. "Wane ne?" Anna ta tambaya. "Dr. Hisham ne ma."
Aka ba ta takaitacciyar amsa. "Ina zuwa," ta faɗa tana ƙarasawa bakin ƙofar ta buɗe ta ce, "Have a seat." Ya zauna, ita ma ta zauna tana cewa, "Hope babu wata matsala, don ina buƙatar na huta, gida zan tafi." "Babu komai, Dr. Anna, na zo ne miki ban gajiya da fitowa daga aiki." "Na gode, Dr. Hisham," Anna ta faɗa tana haɗa laptop ɗinta da wasu kayayyakinta. Dakta, dama wancan maganar da muka yi jiya, wasu patient da suke son a duba lafiyar ɗansu, yana fama da ciwon shuga. Suna yawan zuwa asibitin nan, dama Dr. Zira ce take duba su. Yanzu kin ga tana US. Ke ce muke son ki duba patient ɗin saboda yana matuƙar jin jiki. Yaushe ne appointment ɗinsu? Anna ta tambaya. Ko gobe kika ce? Zan tura musu request ta email, kamar yadda suka turo request ta email ɗin asibiti. Ok, ka tura, amma ka tura musu address na hospital ɗina, a can za su same ni. Ok ma, na gode ma, kawo na riƙe miki kayan, Dr. Hisham ya faɗa yana murmushi. Dr. Anna, na ce wai har yanzu ba a samu labarin daughter ɗinki ba? Wallahi ba a same ta ba. Amma ba mu cire rai da ita ba, insha Allah. Oh, Allah ya sa a dace. Amin ya rabbi Hisham. Amma gida za ka tafi ko? Don na ga dare ya yi. Eh, sai da safe, ya ba ta amsa. Anna ta ce, "Ka gaishe da su Nana da Mimi. Ya kamata su zo min weekend." Dr. Hisham ya murmushi ya ce, "Kar ki damu, Dr. Anna. Zan kawo su very soon, sai da safe." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.